Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari namu. Mai suna Ina Son Shi Ya Tsane Ni. Littafi ne da marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta, wanda ni Abba Effects zan kawo muku shi yanzu yanzu nan insha Allah. Kada ku manta da ci gaba da danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu, tare da danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ga waɗanda suka kasance tuntuni sun danna mana subscribe, su ci gaba da danna mana like, tare da yi mana comment akan dukkan wani shiri da muka ɗora muku. Mun gode. Wayan sai ɗauka ya danna kiran Hamida sai da ta yi su uku sannan aka ɗaga. Zazzaƙar muryar ce ta mamaye wayar tare da jin sallama ta ce, "Hello doctor." Ya ce, "Yawa Hamida, kina ji?" Ta ce, "Ina jin ka." Yau na ce idan ba damuwa ki zo, mahaifiyar Ahmad na son ganin ki, ko da yanzu ne idan kina da lokaci. Dan shiru ta yi sannan daga bisani ta ce, "Doctor, ina jin kunyar mahaifiyar Ahmad, zan iya zuwa kuwa?" Da yake ya buɗe ƙaran wayar, duk abin da ake faɗa mahaifiyar Ahmad na ji, sai ta murmushi tare da cewa, "Yarinya ta, ki yi mazan zuwa, ina son ganin ki, kin ji, kar ki ji komai." Rufe fuska Hamida ta yi tamkar tana gaban mahaifiyar Ahmad ta ce, "Mummy, na wuni lafiya lau yarinya ta, please ki zo idan ba damuwa yanzu kin ji, idan ba ki da aiki." Ta ce, "Okay Mummy, ga nan zuwa." Suna gamawa ne ta kashe wayar. Duk da ta gaji haka ta tashi ta shirya cikin doguwar rigarta a baya kalar fim mai dan ƙarairan kyau. Ta yi kanta da lulluɓin da ta sanin cewar ta san Momi ta san ko ita wace ce, shi yasa ba za ta je mata a matsayin talaka ba, domin ko da Momi ba ta san ko ita wace ce ba, to fa ba za ta iya yi ma Momi ƙarya ba, sai dai abin da ta sani ba za ta iya yarda ba Ahmad ya san ko ita wace ce, dole za ta yi taka tsantsan. Jakarta ta ɗauka ta nufi motarta, ta shiga, security ta za su bi ta, ta tsayar da su, shi ma direba cewa ta yi ba ta yadda ba, za ta je da kanta. Cikin ƙwarewa ta shiga motar ta kunna ta mata wuta, sai gidan Momin Ahmad da yake ba nisa, gateman ne ya buɗe mata ƙofar, ta shigo, iso aka yi mata har falon da yake mom ta sanar ba wanda ya tambaye ta, don mom ta shaida musu za ta yi bakuwa, ‘yarta ce, su bar ta ta shigo. Aiko tana zuwa mom da kanta ta je ta rungume ta, mom ta ce, "Oyoyo yarinya ta, sannu da zuwa." Wani kai Hamida ta yi tare da zamewa ƙasa ta duka ta gaida Hajiya. Hakan ma ta ƙara yabawa da halayen Hamida domin ba kowa ba ne mai mukami ba ce za ta yi irin haka ta gaida ta har da dukawa. Ga Zinat nan ba ta taɓa gaida ta ba a durƙushe, sai dai a tsaye. Amsawa Momi ta yi tare da suka daɗa gaisawa bayan da mom ba ta yi da ita ba akan ta zauna saman kujera, amma ta kiya, dole sai saman kafet, dole mom ta ƙyale ta. Momi ta ce, "Alhamdulillah Hamida, na ji komai dangane da alaƙar ki da ɗana. Hamida, me yasa kike son Ahmad? Bayan na tabbata kina da waɗanda suke son ki, waɗanda suka fi Ahmad kyau, ilimi, kuɗi, kai da komai, domin na ji har ɗan sarkin Makka ma ya zo akan yana son ki kika kiya." Murmushi Hamida ta yi cike da jin kunya. Hamida ta ce, "Mun ban taɓa son wata halitta ba bayan ta mahaifina da mahaifiyata, na ukunsu kuma shine Ahmad, sai ta hudun kuma su wato kaka tsohuwar da nake zaune a gidanta. Mom, tun da na fara ɗan wayo ina yar firamare na fara mafarkin Ahmad, tun ba a nuna min fuskarsa har aka fara nuna min. A lokacin ina JSS1 na fara ganin fuskarsa, kullum sai na yi mafarkinsa, inda har soyayya da shakuwa ta damu har ya yi min suna wato Kalbi, ni kwa na ce da shi Hubbi. Har na mallaki hankalina ban daina mafarkinsa ba. Mom, wannan dalilin ya sa tun mahaifina na raye ya so ganin aurena, amma dan ya san burina sai yake bina da addu'o'i kullum.
Idan alheri ne, Allah ya bayyana min da abin da nake mafarki a kan shi. Haka kullum idan na yi mafarkin Ahmad zai zo, na yi ta faɗa wa mahaifina. Har mahaifina ya ce, "Hamida, anya ba shafar aljanu gare ki ba? Ta yaya za a yi kullum ki ce kun yi fira da wanda kike so a mafarki?" Da na ga mahaifina ya fara min kallon kamar na fara samun matsala, sai na daina faɗa mashi, na bar wa zuciyata, ba na mantawa. Daga ranar da mahaifina ya fara tantama bisa kaina, na je wajen mai zane ya zana min shi, haka na kafa a bangon ɗakina. Kullum ina magana da hoto. Yanzu haka ina tafi da ƙaramin zanen a jakata. Fitowa ta yi daga jakarta ta nuna Mom da Saif, kowa ya yi mamaki sosai domin zanen Ahmad ne sak. Sannan ta kalli Saif ta ce, "Doctor, idan ba za ka manta ba, an sha kiran ka ka zo gida ka duba lafiyata. Hakan ko yana samun nasaba ne da idan mun yi faɗa da Ahmad a mafarki na, akan idan na ce masa ina son ganin shi a zahiri, sai ya ce ba yanzu ba, akwai lokacin da zai tsara. Shi ne ni kuma raina yake ɓaci, na yi ta faɗa na ce dama baya so na, ni ke haukata. Yaya zai ce ba za mu haɗa zahiri ba, kullum sai dai a mafarki? To yayin da na lura a mafarki Ahmad na da zafi, yana da saurin hawa, sannan idan ya hau baya sauka da wuri. Hakan zan yi kwanaki da kwanaki bana ganin sa, har na damu na kwanta rashin lafiya, har hawan jini ya kama ni a yanda ka ce, doctor. Haka kullum idan mun samu saɓani zan dinga son na yi barci ko na haɗu da Ahmad, amma bana ganin shi, sai ranar da ya wuce zai dawo ya bani haƙuri, ni ma na bashi, mu ci gaba da soyayyar mu a cikin tsafta. Ba zan manta ba, a kullum idan za mu rabu zai ce na riƙe masa amanar kaina, domin ni ce farin cikinsa, ni ce mace ɗaya tamkar da goma, ba zan taɓa gudarsa ba a kowane hali. Kwatsam ranar na biyo ta wani hanya ina ɗan motsa kafa, sai na ga Ahmad a zahiri. Ba ƙaramin ruɗu na shiga ba, domin ko a daren ranar da zan gan shi sai da ya zo min a mafarki, sai dai a yanayin da na gan shi jikinsa a sanye yake. Har muka gama hirarmu ya tafi, na yi tambayarsa lafiya, me ke damun shi, sai ya ce ba komai, kawai baya son mu rabu ne. Sai ya ce yana jin a jikinsa kamar za mu rabu. Sai ni kuma na ce kar ya ƙara min irin wannan maganar, bana so. Ban manta kalmarsa ta ƙarshe a tare da ni ba: "A duk yanda kika ganni a zahiri, kar ki rabu da ni, ki haƙuri da halina, kar ki guje ni, ki fidda ni a cikin matsin da nake ciki." Tun a ranar da na ga Ahmad a zahiri, tun a ranar ban kuma mafarkin Ahmad ba, amma abin yana girgiza ni, domin ko a fim ni ban ga irin haka ba. Mom, kin ji abin da ya sa nake son Ahmad, wanda a zahiri ko da ban gan shi ba, ba zan taɓa yin aure ba, domin kuwa da soyayyarsa na rayu. Na tabbata wannan shine Ahmad ɗin da yake zuwa min a mafarki, sunansa ne kawai kawai daban. Gaba da Hajiya zufa take, da ƙyar ta daure ta ce, "Me sunansa a mafarki?" "Bobi," cewar Hamida. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bobi fa kika ce?" Ta ce, "Eh mom." Gaba ɗaya suka mai da kallon su ga Hajiya. Yanda suka ga yanayinta ya canja, ta shiga wani ruɗu, daurewa ta yi ta kalla Ahmad ta ce, "Tabbas ke da Ahmad haɗin Allah ne. Hamida, ki je ki faɗa ma magabatanki za a zo neman auren ki jibi idan ba damuwa." Murmushi Hamida ta yi cike da farin ciki, ta yi godiya. Mom ta kalli Saif ta ce, "Ku je ku yi abin da ya dace, kai ma ka fara shirye-shirye, da kai za a je neman aure, domin ba na son ko wata ya kai inda hali." Murmushi Saif ya yi tare da godiya suka yi sallama. Mom ta haɗa ma Hamida turarruka da kayan kwalliya masu kyau tare da raka su. Hamida duk sai wani farin ciki take ji za ta samu cikar burinta. Mom na raka su, bayan ta dawo maganganun Hamida suka dawo mata, ba kamar sunan da ta faɗa mata. Wato sunan Ahmad na mafarki. Nan da nan ta shiga tunanin abubuwan da suka faru da Ahmad a baya. Tuna baya, kamar yadda Hausawa ke cewa waiwaye adon tafiya. Lokacin da ta haihu, ‘yan biyu ta haifa maza masu kama da juna sosai, domin ba a ma gane su. Ba kowa ya san Mom ‘yan biyu ta haifa ba, Kasancewar a Sudan ta haife su lokacin mijinta na aiki a can. Ranar suna kowanne aka sa masa suna daban, wato sunan kakanninsu ɗaya Ahmad, ɗaya kuma Isa, ɗaya ya ci sunan kakan shi na wajen uwa, ɗaya kuma ya ci sunan kakan shi na wajen uba. Tun da suka fara hankali, Isa sai ya kalli ɗan uwansa Ahmad da yake bala'in so fiye da kowa ya ce, "Ɗan uwana, idan mun girma zan dinga kiran ka da Bobi domin sunan zai maka kyau." Ahmad sai dai ya yi dariya idan bai yi magana ba, sai Isa ya yi fushi saboda shi akwai saurin hawa, gashi idan ya hau da ƙyar yake sauka sakamakon ɗan uwansa Ahmad, shi idan ya fushi yana da saurin sauka. Isa yana son ɗan uwansa, tun a ranar yake kiran Ahmad Bobi. Shi dai Ahmad ba dan yana son sunan ba, yana amsawa ne don kar ya ɓata ran ɗan uwan nashi. Suna shiga firamare sai Isa ya tsiro da wasu maganganu, sai suna zaune ko da mahaifinsa ne sai ya kalli Ahmad ya ce, "Bobi, ko na mutu zan dawo na zaɓa ma mata daidai da kai." Kowa sai yi dariya, mum kuwa gabanta yana faɗuwa ta ce, "Haba Isa, ya da zancen mutuwa kuma?" Sai ya ce, "Mum, malamin ya ce kowa zai mutu, mum ki rubuta ki aje, ko na mutu zan dawo na zaɓa ma Bobi mata." Wannan ce kalmarsa kullum, har wata rana aka wayi gari aka tashi ba Isa, Allah ya ɗauki ran shi. Iyayensa Ahmad sun yi kuka ba kamar Ahmad kusan zaucewa ya. Wannan dalilin ya sa mahaifin Ahmad ya dawo Najeriya domin sun kasa mantawa da Isa. Shi yasa da suka dawo babu wanda ya taɓa sanin mu 'yan biyu ta haifa. Wannan maganar ta Hamida ba ƙaramin tada hankalin Momi ta ba, domin kuwa sunan Bobi Ahmad baya ma son tunawa da shi, don da ya tuna ranar ba lafiya haka zai yi ta kuka domin yana tuna ɗan uwan shi. Momi Ahmad da kyar ta samu barci a ranar, sai dai a ranar ta yi wani mafarki da har kuka ya sa ta. Mafarkin shine tana barci sai ga Isa ɗanta wanda ya rasu ya zo da siffar Ahmad yana murmushi. Ya zauna kusa da ita tare da rungume ta ya ce, "Momi, na yi kewar ku da ke da ɗan uwana Ahmad. Momi, na san kin gane komai lokacin da Hamida ta zo miki da zance na wanda ita bata san cewa ba ɗan uwana ba ne ke soyayya da ita, asali ma yanzu babu wacce ya tsana sama da ita, sai dai dole zan je ma da ɗan uwana ko da kuwa bai santa, domin Hamida yarinya ce natsatsiya wacce za ta yi daidai da rayuwarsa. Na san baki manta ba cewar tun muna yara nake faɗa ma ɗan uwana ni zan nemo masa mata, domin ni ga Hamida na nemo ma ɗan uwana, tun tana yarinya nake bibiyarta na sa mata son ɗan uwana. Please Mommy, a aura ma ɗan uwana Hamida domin yana cikin matsala, bayi da matar ƙwarai." Momi na kuka ta shafa shi a mafarki ta ce, "Ɗan nan yaya kai yaka, domin ko a fim ban taɓa ganin haka ba, yau shekaru masu yawa da ka rasu amma a ce ka yi irin wannan abu." Murmushi yayi ya ce, "Momi, a lokacin muna yara haka kawai na ji a raina ni ne nake son zaɓa ma ɗan uwana mata, hakan ya sa kullum idan mun je sallah na kan roƙi Allah hakan ya cika mun burina, ko da kuwa bana raye Allah ya cika mun burina na ganin na zaɓa ma ɗan uwana mata. Kin ji shine Allah ya karɓa addu'ata. Momi, tabbas babu abin da baya yiwuwa a wajen Allah. Na gode wa Allah sosai." Momi kuka ta ci sosai ta da ƙara girmama wannan al'amarin. Haka suka rabu da Isa a mafarkinta yana mata bai bai. Haka ta tashi har hawaye take a bayyana tana shashshika a zahiri. Tabbas ɗanta ne ya bayyana ya ƙara mata tsohon taban da take ɓoyewa, dole ne ta cika burin ɗanta. Zaune yake ya tafkeken falonsa yana danna laptop, sanye yake da gajeren wando da kuma ƙaramar riga, kayan shan iska. Zina ce ta fito daga ɗakin ta sanye da riga da siket ƙarami, ta sha kwalliya tana ƙamshi. Ta ƙaraso zama ta yi kusa da shi ta ce, "Prince, ana shan aiki kenan." Banza da ita ta ɗan turo baki ta yi ta ce, "Haba Prince, Har yanzu fushi ake da ni. Kuka ne na munafunci ta saki don ta san sarai baya son kuka, kukan ma na mace. Aje laptop ɗin ya yi gefe, ya yi tagumi yana kallonta da shanyayyen idanunsa masu kyau. Kara tura bakinta ta yi bata ko iya ba, janyo ta yi ya haɗe ta da jikinsa yana lallaɓa ta tare da rarrashi. It's okay, shi kenan, ya isa haka, ke ma kin san ba na iya dogon fushi da ke. Zinat da yake ke kika hana mu mu ji daɗin aurenmu. Zinat, ni mutum ne da ba na son a dinga jamin aji, kuma ina buƙatar soyayya da kulawa, amma na lura ke kawai harkar kasuwancin ki ya fiye miki ne. Yanzu ki duba ki gani, a ce ina da mata amma tamkar gwauro nake, kusan kullum sai na kwanta irin ciwon nan, idan ma kin ƙyale ni kenan, hakan nake tashi da rashin lafiya. Shafa fuskar ta ta yi ta ce, "Okay Prince, I'm sorry, na san na yi laifi, amma kuma Prince, kai ɗin ne abin naka baya ƙarewa, ko da yaushe haka kake." Shafa fuskar ta yi don gaba ɗaya yanzu ji yake kamar ƙara ma matso mai da abin da yake damun sa ta yi. Shafa fuskar ta yi tare da rungumo shi, sannan ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah Prince, daga yau na daina maka irin abin da nake maka, ka san ina son ka so ba na wasa ba." Ita fa gaba ɗaya ya fi ya dame ta. Ko da yaushe shi ba shi da aiki sai wani hirar soyayya da dama hirar kuɗi yake mata, da hakan ya fi. Domin ita Zinat masoyiyar kuɗi ce sosai, ya jima da sanin tana masa satar maƙudan kuɗi, amma bai taɓa nunawa a fuskarsa ba, domin a ganinsa ai dan yana da kuɗin ne kuma dan ta ɗauka ita ma nata ne, amma ko bai faɗa ba. Yayin da take ɗaukar kuɗin ne kamar ɓarauniya, abin yana tsaya masa a rai, sam baya jin daɗin hakan.
To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana.